Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan dafa kai, kashi na 24. Gwara dai kawai ki nemo shi duk inda yake ki aure shi, dan dai shi ma yana son ki. Kuma dole ki nuna Safina bata isa ba, ba ta da wayo. Yusuf kuma ki tabbatar ya ji a jikinsa, domin ya tabbatar da cewa ba za ki kwantai ba. Gaskiya Gwaggo Laure ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wajen ganin Abu ta kimtsu, har gyaran jiki take yi mata da kanta. Saboda dama ta riga ta iya. Su Abu an yi wani sumulmul, an yi kyau kamar ba ita ba. Duba da ta yi da Abu ba ta son shan abubuwan da take kawo mata ne yasa take zuwa musamman ta saka ta a gaba ta sha tana ganin ta. Har wani turare ta kawo mata na wanka. Tun daga gashi har ƙafa ake wankewa da shi. Ko sati ba ta yi ba da fara amfani, duk inda ta yi sai an san ta zo. Dan ma dai ba fita take yi ba. Littafan kam takan daure ta karanta, dan tana matuƙar son karatu. Duk da dai wasu abubuwan ma in tana karanta ita kaɗai kunya take ji. Bare a ce wai ta yi wa miji, tabɗi jam. Wai wani irin lamari ne da za a ce har sai ka cire kunya? Lallai akwai aiki a gabanta sosai. Kusan kullum sai sun yi video call da Yusuf, dan baya gajiya da ganinta. Ko da yaushe cikin aika mishi da hotuna take, har ta riga ta saba. Masu iya magana suka ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau aka ɗaura auren Zainabu Abu da Yusuf a garinsu da ke garin Gumel. Ɗaurin auren da ya samu halaccin manya-manyan mutane, ba laifi tun da ba a gari ba ne, kuma Yusuf babu wanda bai gayyata ba. Hakika an halarta da yawa don tabbas mutane sun mai ƙoƙari. Amarya ta sha kyau duk da dai ba wata kwalliya ta yi ba, amma dai gyaran jikin ya karɓe ta, ta yi fes-fes da ita. Wani leshe ruwan ƙasa da ya sha ƙayataccen ɗinki ta saka. Ga wata sarƙar gwal da ta kawo ta kafa, wata tafkekiya. Tana ɗaya daga cikin kayan lefen da aka saka mata. Sai ɗan jan baki da ta shafa ta yafa mayafi abinta. Abin da ya sai wanda ya gani. Da gaske Yusuf da ya ce kowace mace da kyanta, gyara kawai take buƙata. Hakika an ci an sha an yi hani'a. Dan duk wani abu na harkar abinci Yusuf ya sa an yi daga Kano. Kawai kawowa aka dinga yi. Ga hotuna da aka dinga sha, abin da ya ba a cewa komai sai hamdala. Ai zuciyar Farida bugawa ne kawai bata yi ba a lokacin da ta ga hoton ɗaurin aure a Instagram. Wani shahararren mai hoto ya yi posting ɗin shi. Don tun daga katin ɗaurin aure ta yi blocking kowa na Yusuf a WhatsApp ɗinta, wanda ta san zai yi wani updating game da bikin, balle har ta gani ranta yi susu. To ashe ta gudu bata tsira ba, za ta sha mamaki a gaba. Kut ta wani rabka wata ashariya. Wannan sarƙar dai na san ai ba ubanta ba ne ya siya. Shegiya 'yar talakawa. Ta faɗa cike da baƙin cikin yadda ta ga sun yi mugun kyau a hoton. Shegun banza, jibe su. Munafukan banza, yarinya sai shegen baki. Har da wani rirriƙe min yaro za a mallake shi a asirce shi yadda aka yi wa ubansa. To a kurɗinki kurwata kur, wallahi na fi ƙarfinki. Haka ta dinga maganganu ita kaɗai, kamar wadda za ta fara zaucewa. Can kuma sai wani kuka ta fashe da shi cike da takaici. To ke meye na kuka kuma? Ya kamata ki ƙarasa cire shi daga zuciyarki. Tun daga shi ya tabbatar miki da cewa ba kya gabansa. Ki manta da shi yadda ya manta da ke. Ai yayi kaɗan ya saka ki a cikin damuwa. Duk abin da take mama na jin ta. Ranta ƙal don burinta Allah ya nuna mata ranar da za su nutsu su shiga hankalinsu, su kuma dawo hanya madaidaiciya. Duk wani update da Yusuf yake tana gani a status ɗinsa. Don ko da ya rabu da Farida ma yakan kira ta lokaci zuwa lokaci su gaisa saboda yadda yake tsananin ganin girmanta. Kuma ya san ba ta da laifi akan dukkan abubuwan da suka faru. Tana zaune tana ci gaba da zancen zuci, cike da baƙin ciki ta shiga WhatsApp ɗinta, me za ta gani. Mama ta gani ta yi updating status da wannan hoton da ta gani. Ta rubuta "Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya." Wayar ta yi sauri ta kashe, ta cillar a gefe har zuciyarta na bugawa. Dan ta san da gayya maman ta yaka, tunda ita da sai ta yi shekara ba ta yi wani updating status ba, shi ne za ta saka wannan hoton? Ba komai.
Ta san ta gani, ta kuma ji haushi, amma ba komai. Ana idar da sallar la'asar su ango Yusuf aka fara shirin juyowa, saboda gudun kada dare ya yi musu a hanya. Ga dina da aka shirya za a gudanar da misalin ƙarfe 8 na dare. Abu kuwa an sha kukan rabuwa da su baba. Ba wai don bata taɓa barin gida ba ne ko kuma wani abu. A'a, sai don sanin wai gidanta za ta tafi, gidan aurenta. Don ko farkon zuwanta gidan Yusuf sai da aka yi ta fama, saboda mutum ce da ba ta son barin gida ko da wasa. Lokacin ma don abubuwa sun tsananta ne a gidan nasu, babu yanda za ta yi shi ya sa. Faɗa kuwa da nasihohi ta sha har ta gode wa Ubangiji. Ita kuka su baba kuka, da haka aka rabu suna shi mata albarka da mata fatan alkhairi. Gwaggo Laure da wasu 'yan uwan nasu da basu wuce mutum 5 ba ne aka taho tare da su rakiya, da kuma ganin inda za ta zauna. Yusuf ya so a ce mota ɗaya za su shiga shi da ita. Amma ina kafin ya gama sallama da jama'a ya ƙaraso, sai ya tara 'yan uwanta sun saka ta a tsakiya. Shi kuma tsananin kunya da kara sai ya sa shi ya kasa magana. Hakansa dole ya haƙura, don in dai girmama na gaba da shi ne babu wasa a wajen. Haka ya shiga tasu shi da Bash da Amin yadda suka zo suka kama hanya. Ba su shigo gari ba sai bayan magariba. Ko da aka ƙaraso gidan amarya, bakin jama'a da aka tafi da su kasa rufuwa yi saboda tsananin mamaki, don ko tangamemin gate ɗin gidan a bar a kalla ce. Haka zalika da suka ƙarasa cikin gidan, sun ji mata daɗi ƙwarai da gaske. Don su ba maƙiyanta ba ne, masoya ne na ƙwarai, masu ƙaunarta tsakani da Allah. Hakika suna taya ta murna ƙwarai da gaske. Shaɓɗijan, wannan gida ai shine aljannar duniya. Ke kuwa Abu kin huta abinki, Allah ya baki. Allah ya sa gidan zamanki ne ya kauda fitina. Shi ne kawai abin da suke maimaitawa. Ya Asma'u suka taddo don Aisha ba ta gari, da wasu ‘yan uwansu Yusuf ɗin a gidan, waɗanda suka zo tarba amarya, inda suka sami kyakkyawar tarba. Sun tarbe su hannu bibbiyu, abin sai wanda ya gani. Ɗakin da aka sauke su nan suka shiga, suka bar Abin da su yaya Asma'u don yadda suka ga suna ta nan nan da ita. Abin gwanin ban sha'awa. Tabbas Abu ta yi dacen miji da dangin miji, sai dai a da Allah ya sa a ɗore a haka. Suna zaune suna hutawa ne ɗaya daga cikin matan da suka tarar ta shiga, ta sanar da su cewa fa su shirya akwai liyafa da aka shirya wa ango da amarya. Yar dariya Gwaggo Laure ta yi. To ai mu ba sai mun je ba ko? Don ba mu san ma za a yi ba. A'a, ku kuwa ai kwaji, ban sanya aka yi ma bai sanar da ku ba. Yusuf ne akwai shiririta wani lokacin. Ta faɗa ɗauke da murmushi a fuskarta. Su ma suka ɗan murmusa. Ku shirya don Allah, Zainab ba za ta ji daɗi ba ita ma. Ai ya kamata a ce kun ji, ga lokaci ya riga ma ya tafi. Daga faɗin hakan ta juya ta fita. To, Allah ya sa dai cikin kayan nan naku kun taho da abin kirki. Gwaggo Laure ta ce da su bayan fitar tasu. A ba za a rasa ba, suka faɗa tare da janyo jaka. Za mu zo birni, ke ma aikin san za mu zo da sabon ɗinki. Abin da ɗaya ta ce kenan kuma sai aka sa dariya. Kafin ku ce kwabo sun canja sun shirya. Ba laifi dai kun san mutumin ƙauye 'yan atamfofinsa suka saka. Kuma dama dukkaninsu manya ne, babu wani 'yan matanci a cikinsu. Don duk 'yan matan dangin ma nasu sun yi aure, Abin ce dama kawai ta rage, kuma ga ta ba ta da ƙawaye. Abu kuwa tana can har an yi nisa da fara tsantsara mata kwalliya. Don musamman aka ɗauko wata shahararriyar mai kwalliya da ta ƙware a kan aikinta. Wato masu saurare, duk wanda ya san Abu a da ya kuma ganta da kwalliyar nan, ƙaryar shi ya ce ya gane ta. Don wani sheƙi take tana wani walwali, ta sha irin eyeshadow ɗin nan mai walwali, irin mai ɗaukar idon nan. Ga wata wing liner da aka ja mata kamar dan ita aka yi ta tsaba tsaruwa. Hakika ta yi wani mugun kyau, ita kanta da ta ganta a madubi sai da ta ɗan tsorata. Yusuf ne ya sake shigowa karo na wajen nawa kenan, tun fara kwalliyar yana cewa a yi sauri, an riga da an makara already. Sai faman waya ake mishi don ya ga kwalliyar tana ɗaukar lokaci. Kai kuwa ka rabu da mu mana. Haba, ka bari mu yi abin mu a tsanake, kana ta wani azalzalan mu, ko ba ka so ta yi kyau ne?
Cewar yaya. Haba yaya, so kai. Ai ta riga ta yi ma, masha Allah, fa tabarakallahu ahsanil khaliqin. Abin da ya faɗa kenan bayan sun haɗa ido da ita. Sai ta yi masa wani irin fari wanda ya sa shi rikicewa don wani mugun kyau da ya ga ta yi. Ga eyelashes ɗin sun ƙara wa idanuwanta kyau. Ko kunya. Yayin ta ce da shi, to mutum da matarsa yaya. Kalamansa ne ya sa kowa na wajen dariya. Abu dai kunya ta ishe ta. Shi ma sai ya yi dariya kuma ya juya ya fita. Wadda aka gama kwalliyar wani ɗakin suka shiga inda yaya ta ɗauko wata riga doguwa maroon ta sha ado. Tana ta faman ƙyalli da sheƙi. Ko kuna gani kun san wasu maƙudan kuɗi aka kashe a wajen nan. Don ba ma a nan Najeriya aka ɗinka rigar ba. Shiga rigar ta yi don ba za a ce sawa ta yi ba. Ta kuwa fito ɗas da ita, kamar dama a jikinta aka yi ta. Sai da ta gama saka rigar yaya ta gyara mata sannan suka fito, mai kwalliya ta mata ɗauri irin turban ɗin nan. Yayin da kanta ta saka mata sarƙa da ɗan kunne da duk tarkacen kayan abin hannu, agogo da sauransu. Haka kawai take jin son yarinyar da ƙaunarta. Ga nutsuwa da kunya tun ranar da suka fara zuwa ta yi musu girkin nan. Tun a lokacin ta ji ta burge ta. Kuma kamar ta sani tun a lokacin ta faɗa sa Hajiya ta yi wa ƙanin nata sha'awar kasancewarta matarsa. To ashe dai da rabo. Kai jama'a, abu kamar ba ke ba ne Laure. Wato kwalliyar nan ta zamani mayar da mutum take wani daban. Jibi yadda idanuwanta suka ƙara girma ni kam. Cewar Gwaggo Laure bayan sun shigo. Wallahi kuwa ikon Allah. Sauran suka ce ita dai Abu ba abin da take sai ɗan murmushi. Dan dama ba ta fiye magana ba. Kuma ma ai dama manya ne, me za ta ce musu to. Hotuna Gwaggo Laure ta yi mata dan idan ta koma ta nuna su Gwaggo da sauran 'yan uwa. Wani takalmi mai shegen tsada ta saka. Ga uban tsini. Yayin ta ɗauko mata jakar na irin wadda amare suke riƙewa. Ganin Abu ta zaro ido fuskar ta ɗauke da damuwa da tsoro ne ya sa yayin dakatawa. Zainab, tsoro ya baki haka? Ya miki tsawo ne da yawa? Sai ta ɗaga kanta alamar e. Cap, ina dama za ta iya hawa wannan takalmin tsirere. Ai yayi tsawo da yawa, wannan ai sai ta karye ma. Ɗaya daga cikin gwaggwannin nata ta faɗa. Ba za ta karye ba ai. Ki gwada kin ji, za ki iya tafiya ba za ki faɗi ba. Kin ga angon naki mai tsawo ne sosai. Ko ke ba kya so ki ɗan kamo shi ne? Yayin ta faɗa tana dariya tare da ƙoƙarin ƙara ƙaƙaba mata shi a ƙafa. Ni dai tsoro. Shiru ta yi bayan sun haɗa ido da Gwaggo Laure ta galla mata harara. Dan ta tsani wannan ƙauyancin. Ki gwada mana aka ce ki gani. Idan kin kasa ai dole sai ki cire ko? Amma biki gwada abu ba ki ce ba za ki iya ba. Da ƙyar dai zuciyarta na harbawa kamar za ta fito waje. Ta tashi tana rirriƙe antin cike da tsoron kar ta faɗi. Je ki bangon can ki dawo mu gani. Idan kin kasa ɗin sai a canja. Bangon ta tafi da mamakin ta kuma sai ta ji ashe za ta iya. Feshe ta aka yi da turaruka kala-kala masu daɗin ƙamshi. Aka kawo ɗan mayafi aka yafa mata yadda dai amare suke yi. Nan aka fara hotuna. Su Yusuf suna tangame man falon da ke ƙasa ne suka ji alamun mutane na saukowa. Allah ya yi an gama. Ya faɗa, ko da su Gwaggo suka sauko, ja gefe suka yi suka tsaya, sannan amarya ta bayyana. Ai daga Yusuf ɗin har abokan nasu, kowa mai da dubansa ya gare ta don ta yi matuƙar kyau irin kyau ɗin nan. Yusuf ji ya yi kamar ya je ya hugging ɗinta a gaban kowa, amma ina, su Gwaggo na wajen kuma yana jin kunya. Ita dai Abu da ta ga kallon ya yi yawa ƙasa ta yi da kanta, sai faman wasa take da agogon hannunta. Ita da shi suka zauna a bayan mota, bashi da wani abokinsa a gaba riƙe da Amin. A wani ƙayataccen event center aka shirya abin, dangi baki ɗaya da abokanan arziki na Yusuf ɗin sun hallara. Ko da suka je kafin a shiga duk wanda ya ga amarya sai ya ce ta yi kyau. Ita dai murmushi kawai take yi. ‘Yan mata ne ke yawo an sha anko peach kala ko ina da ina. Tunda dai amarya ba ta da ƙawaye, yaya ta sa duka ‘yan matan dangi suka yi anko.
Da aka zo shiga, ango ya riƙe hannun amaryar shi suka jera suka shiga tare. An ci an sha, an yi zumunci, an yi rawa. Taro dai ya amsa sunansa taro, taro har da manya. Wasu da basu san ya lamarin yake ba, ganin ta yi mugun kyau ne da kayayyaki masu tsada a jikinta, ya sa aka dinga tambayar ko 'yar gidan waye. Ita kuwa Hajiya duk wanda ya tambaye ta sai ta ce 'yar babanta ce. Haka dole aka haƙura aka saurara da jin ƙwaƙwaf. Kai, mutane ba dai gulma ba. An yi taro an gama lafiya inda suka wuce gidan Hajiya. Wanka siyaye suka sake yi mata, sannan aka bata wata abaya tsararriya mai mugun kyau. Sai ƙamshi take tana wani walwali. Waɗannan kayan naki zan kai miki su mota, ki ajiye tarihi, kin ji? Cewar wata 'yar uwar Yusuf ɗin, Abida, tana murmushi. Don kusan sa'ar Abin ce, ita ma ta yi aure ba a wani jima ba. Tunda aka kawo Abin suke ɗan ƙawancensu. Abin ta yi murmushi ta ce, "To na gode, zan ajiye." A falon Hajiya suka halara dukkaninsu har da su Gwaggo. Nasiha Hajiya ta yi musu mai ratsa jiki, sannan ta dinga jaddada haƙuri. Duk da dai ta lura Abu ba ta da matsala, amma dai duk nutsuwarta dole a ƙara mata. Don ba ta fatan ta kasance munafuka irin Farida. Sai da aka kammala komai, don lokacin har 12 ma ta wuce na dare, sannan suka kamo hanya. Dama Hajiya ta ce a bar Amin a wajenta idan an kwana biyu, ko in ya tada rigimar shi ta rashin uwa a dawo da shi, don ya ɗan ƙara girma ya rage ƙiuya. Bashi ne direba, shi da ita suna baya sai janta suke yi da hira. Ita kuwa ba za ta iya ba. Don duk wani iri take jin abin, wai yau ita ce matar wani. Magana ɗaya zai mata sai ya wani taɓa ta. Shi ma Bash ɗin 'yan nasihohin da suka kamata duk ya yi musu a hanya. Don babu wani lamarin siyan baki a nan. Tunda dai amarya ita kaɗai ce, babu ƙawaye ba kowa. A gate ya ajiye su ya musu, sai da safe ya juya abinsa. Tun a compound ɗin gidan ya wani riƙo ta wai shi mai mata. Sai ɗan fusgewa take don gani take yi kamar bai kamata ba. Duk wani iri take jin abin. To rashin sabo. Da ƙyar ta iya daurewa suka ƙarasa cikin gidan. Tana ta fatan Allah ya sa babu kowa, kar a ga ya riƙo ta. Don ba ta fata wani ya gansu a haka. Saboda yadda ya bi ya ƙanƙame ta ya kanainaye ta kamar wani zai ƙwace ta. Da ƙyar take tafiya sai zuba yake yana kalaman soyayya. Ko da suka shiga falon ba su ga kowa ba. Da alamun su Gwaggo suna ɗaki kenan. Haka ne ya sa ta sakin ajiyar zuciya tare da sauran fuske hannunta. Ta juya za ta shige ɗakin nasu ita ma. Sai ya yi saurin riƙo ta ya hugging ɗinta tsam. Abin da ya daɗe yana buri kenan. Har za ta fara kokawar ƙwace kanta ta tuno wani wa'azi da ta ji jiya na haƙƙin miji a kan matarsa. Da yadda mala'iku suke tsinewa duk macen da ta hana mijinta haƙƙinsa. Ita kam tsinuwar mala'ikun nan ita take ba ta tsoro, shi yasa ba za ta kuskura ta bari ran mijinta ya ɓaci ba. Akan hakan bare ta yi sakaci ya kwana da ɓacin ranta. Hakan ne ya sa ta sakin jiki tare da ƙara shigewa jikinsa ita ma. Ƙanƙame ta ya ƙara yi don hakan ya mishi daɗi ƙwarai da gaske. Saboda dama baya so ya ga tana gudunsa tana tsoronsa. Kazar ki fa tana kicin, tun ɗazu aka kawo, mu je ki ci. Wace kaza? Wace kaza? Ta nanata. Ɗan murmushi ya yi bayan ya ɗago da fuskarta ya kalle ta ido cikin ido. Za ta ɗauke kai ya juyo da ita sai ta kalli ƙasa. Sai fa kin kalle ni, wannan kunyar ta min yawa ni dai. Ya faɗa da murmushi, hakan ya sa ta kalle shi don tana so ta kasance mace ta gari. Mai ƙoƙarin kaucewa aikata duk abin da zai ɓata wa mijinta rai. Ba ta fatan ta ga ranar da za ta kasance sanadin ɓacin ransa. Yauwa ko kefa, I love you more. Ya yi kissing ɗinta a goshi, ai sai ta ji kamar ta nutse a ƙasa. To biki bani ansa ba. I love you too. Ta faɗa da ƙyar tana jin wata iriyar muguwar kunya na kama ta. Yauwa to ko kefa, mu je ki ci kazar. Kazar ki ce ta siyan baki. Girgiza kai ta yi alamun a'a don ta ƙoshi. Ta ƙoshi sosai wallahi a wajen dinner. Sai da ya takura ta sosai tukunna ta ci. Abinci kuma da suka je gidan Hajiya ma sai da aka ƙara sa ta ta ci. Kin ƙoshi ko? To ni ma na ƙoshi dama. Ya faɗa yana kallon ta yana murmushi. Haka ita ma tana mayan masa.
Ganin yana shirin zurfafa lamarin ne ya sa ta magana ƙasa-ƙasa. Zan ɗan je wajen su Gwaggo. Ok, to bari in hau sama. Ko da ta shiga tarar da su duk sun kwanta sun yi bacci. Saboda an gaji. Ga Gwaggo Laure kuma tana ban ɗaki. A'a, me zan gani haka? Me kike a nan? Gwaggon ta faɗa bayan ta fito ta ga Aba ɗan kishingiɗe gefen gado. Kai ka ce ‘yar bora, ta wani takure waje ɗaya. Gwaggo, zuwa ne na kwana. Duk idanunta sun cicciko. Wai kamar ba yanzun nan ita ta gama tunani da tsoron tsinuwar mala'iku ba da kare hakkin miji. Har gwaggon za ta fara faɗa sai kuma tausayinta ya kama ta. Don ta san dole da rashin sabo. To amma ya za ta yi, kowa da haka ya saba ai. Kin ga ki yi haƙuri kin ji Abu? Ta faɗa tare da zama a gefen gadon ta dafa ta. Ki tashi ki tafi wajen mijinki kin ji? Na san kina cike da fargaba da tsoro, amma ba komai. Kowa da kika gani da haka ya saba. Kin ji yar albarka? Ke bi kika ce kin min alƙawarin kasancewa mace ta gari. Mai kare haƙƙin mijinta, ko har kin manta? Sai ta girgiza kai alamun a'a. To kuma maza tashi ki tafi kin ji? Sai dai kuma idan so kike mijinki ya kwana yana fushi da ke, mala'iku su yi ta tsine miki har garin Allah ya waye. Sai ta saka kuka, hawaye shar, kowa yana bata baki ana rarrashinta. Ki yi haƙuri ki tashi ki tafi sai da safe. Ganin dai ba za ta tashi ba ne ya sa gwaggon ɗago ta daga gadon, ta rako ta har ƙofar benen. Kar fa in leƙo in ganki, maza ki haye. Ki tabbata kuma kina zuwa kin shiga wanka. Waɗannan turarukan da na baki shafe su yanda na gaya miki kin ji? To goggo. Shi ne abin da ta faɗa da ƙyar. Ta ci gaba da tsayuwarta. Je ki mana ina ganin ki. Hawa benen ta dinga yi ɗaya bayan ɗaya, tana juyowa ta ga ko gwaggon ta tafi. Don idan ta tabbata ta koma ɗaki, to ita kam a falo za ta kwanta. Amma ina, gwaggo sai ta ƙi tafiya. Daga sai take sai ta ga hawanta za ta shige tukunna. Haka ba yanda ta iya dole ta ƙarasa. Da sallama ta shiga tana fatan ta ga yayi bacci. Don ɓata lokacin da ta yi a can har da burin ta dawo ta tarar yayi bacci. Amma ina, sai ganin shi ta kan da duma da alamun ya idar da sallah ne, ga kuma Ƙur'ani a hannunsa yana karatu. Ba ma ya jin bacci kenan? Ta faɗa a ranta. Mai da duban shi ya gare ta bayan ya amsa sallamar tata. Har an yi sallamar kenan? Kawai sai ta gyaɗa masa kai. To masha Allah, kina da alwala ko? Ko kuma za ki yi? Ina da ita. Yawwa yarinyar kirki, ya albarka. To zo mu yi sallah mu gode wa Allah. Ya faɗa cike da rarrashi. Dan yadda ya ga tana abubuwa ya san inda ta dosa. Ya san kwanan zancen, shi ya sa yake lallaɓawa. Da duma ya shimfiɗa mata, suka tada nafilfili. Bayan sun idar, ya yi mata addu'ar da addini ya tanadar duk sanda mutum ya yi sabon abu. Amma ta fara alamun bacci har tana ta gyangyaɗi. Lallai bacci kike ji baby. Ta faɗa tana sake yin wata hamma. To ki tashi ki canja kayanki mana. Dan ba kya kwana da wannan abayar ba. Ai tana da nauyi. Har lokacin bai ban kan da dumar ba. Ba ko. Ta yi saurin shiru don gudun yi wa miji musu. Hausawa suka ce, ya makarin maganar na abokan labari. Allah ya aure ga mara kobo. Aure dai ya ɗauru. Sa'aba an zama amarya. Ko ya za ta ci gaba da kayawa kuma? Ku dakace mu zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A daure a danna like, a yi comments, a kuma taya mu sharing zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki.